Fatima Abubakar da aka kashe ta yi ƙoƙarin kiran waya ga 'yan uwanta domin su kai mata ɗauki a daidai lokacin da maɓarnatan suka tsallaka gidanta suka yi mata wannan aika-aika. Rahotanni sun tabbatar da cewar a nan ne aka ji ta ambaci sunan wani mai suna Umar, wanda yanzu haka da aka kama shi ta hanyarsa aka samu nasarar kama sauran mutum biyu, su su uku kenan. Duk da a daidai lokacin da lamarin yake faruwa, Fatima Abubakar ta yi ta ƙoƙarin kiran 'yan uwanta a waya tana shaida musu su kawo musu ɗauki, halin da suke ciki a cikin gida babu lafiya. Amma har tsawon lokacin da aka aiwatar musu da wannan aiki, 'yan uwan sabida nisa da tazara da ke tsakaninsu ba su kai ga isa gidan nata domin ba ta ɗauki ba. To amma dai wannan suna da aka ji ta ambata suna ne da ya taimaka wajen gudanar da bincike da har aka fara samun nasara zuwa yanzu.
Na shekara 23 wanda ke Sabon Gandu, muka je muka gidan shi. A gidan aka samu wayan wannan mariganya, rigar shi da jini a jiki. To haka dai muka fara, daga baya ga mana su mutum biyu kuma.
Shi wannan Umar din shine wanda aka ce marigayya ta ambaci sunansa a wayan haka kafin?
Kwarai ƙwarai, haka ne. To ita shine wanda ta ambata, take cewa Umar da kai, har da kai, har da kai. To abinda bayanin da muka samu daga gare shi, da baban shi da ita mariganyan uwarsu da ubansu da shi wannan yaron, akwai wani kisa da aka yi na mata guda biyu a Tudun Yola a watannin baya da suka wuce. To shi ma mun ƙalubale cewa kai ka san wani abu, yace eh, shi yayi wancan ma na Tudun Yola, kuma ita cikin matan biyu ɗaya ƙanwar mahaifiyar shi ce.
A tsakar ranar jiya dai al'amarin ya faru a jihar Kano, unguwar Charanci, wato ranar Asabar ɗin nan 17 ga watan 1 na shekarar 2026 da aka haura har gidanta tare da yi mata kisan gilla ita da yaranta su su bakwai a jihar Kano. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Sunan ka waye?
Isiyaku.
Isiyaku.